Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'abuta shirin Mu Duba Mu Gani, barkanmu da sake kasancewa ta da ku cikin wani sabon shirin namu na yau na wannan rana ta Asabar. Ba tare da ɓata lokaci ko ɗaya ba, kai tsaye shirin namu na yau za ya yada zango cikin garin da ake yi mataken ta Sanda Dezan Paris, wanda aka sani da suna Arlit. Kusan kwanaki 10 muna bibiya wani sabon al'amari da ya kunno kai tsakanin kamfanin Orano Mining na ƙasar Faransa da kuma waɗannan hukumomi irin na mulkin soji. Ba ɓoyen al'amari ba ne, kowa ya ji da Cani ya bugi ƙirjin cewa za su sai da uranium iya saransu. Alhali kowa ya san akwai wata takaddama da ta kunno kai tsakaninsu da kamfanin na Orano Mining sakamakon cewar da Cani ya yi sun Nigeriantar da kamfanin Somaïr. Yanzu kwanaki 10 da suka gabata muka samu labarin ana gudanar da shirye-shiryen jigilar shi wannan sinadarin karfen uranium daga garin Arlit a zo da shi a birnin Agadas, a wuce da shi a zo Yamai, daga nan kuma sai a wuce da shi a zo har Lome. Kuɗaɗe wuri na gugar wuri har wajen miliyan 170 na dalar Amerika, kwatankwacin miliyan 96,000 na kuɗin sefa ne su Cani za su sa cikin aljihu sakamakon sayar da wannan sinadari na karfen uranium. Amma abin da ke ɗaukar hankali a game da wannan lamari shine cewar da suka yi ba su son kuɗi cikin banki sam, sai dai walau ko a ba su zinariya ko kuma a ba su kuɗinsu lakadan, abinda da Faranshi ake cewa a ba su argent liquide ko kuma cash. Abin da ya kai da yawa daga cikin manazarta al'amuran yau da kullum aza ayar tambayar cewa me a dalilin ba su son a sa kuɗi cikin banki sam. Shi dai sanannen abu ne, takaddama ta muske sakamakon shiga tsakanin da hukumar nan ta duniya da ake kira da suna CIRDI ta yi tsakanin waɗannan hukumomi irin na mulkin soji da kuma shi kamfanin Orano Mining na ƙasar Faransa sakamakon shigar da ƙara da suka yi. Zaman da aka yi a ranar 23 ga watan Nuwamban, hukumar mai shiga tsakanin ta yanke hukumcin cewa Nijar ba ta da hurumin sayar da shi wannan sinadari na karfen uranium. Abin riƙewa a game da ita wannan hukuma ta CIRDI, tana da wakilci cikin ƙasashe 147 na duniya, a ciki har da wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai wani abin da ke gaban mamaki, waɗannan hukumomi irin na mulkin soji sun nuna halin ko in kula bugun gaban da Cani ya yi na cewa su sai sun sayar da wannan sinadari na karfen uranium. To bisa ga dukkan alamun al'amarin ya tabbata. Telamomi ɗaya bayan ɗaya har wajen 54 suke a birnin Arlit domin jigilar wannan sinadari na karfen uranium. Kamfanin da aka ba kwangilar aiwatar da wannan aiki sunan shi BM Trams, mallakar Bayan Muhammad. Zancen nan da ake, shi kan kanshi mamallakin wannan kamfani ya je da kanshi ba saƙo ba har zuwa a birnin Arlit domin sa ido wajen aiwatar da wannan aiki, saboda ranar Litinin 24 ga watan Nuwamban nan da muke ciki ya ziyarci birnin Arlit, inda aka yi ma motocin farko lodi suka taho a birnin Agadas. Sannan kuma a shekaran jiya 27 ga watan Nuwamban nan wasu 12 su ma sun taho a birnin Agadas wajejen ƙarfe 12 da minti 30 na dare. Wajen aiwatar da wannan aiki akwai wasu dan karaye biyu. Idan aka dibi wannan lamari a shari'ance, a iya cewa wata sabuwar takaddama ta muske, ganin cewa hukumar da ta yanke hukunci a game da wannan lamari tana da kuɗa irin ta kud da kud da bankin bayar da lamuni na duniya FMI. Sannan kuma akwai jerin matakai da hukumce-hukumcen da aka iya ɗauka a kan wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar sakamakon bijire ma hukuncin da aka yanke a dalilin shiga tsakanin da aka yi a ranar 23 ga watan Nuwamban nan da ta gabata. Menene ka iya biyo baya dangane da jerin hukumce-hukumcen da za a yanke mu wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar? Daga ciki akwai dafe dukkan wasu ƙaddarori mallakar wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar a duk inda suke a faɗin duniya cikin ƙasashe 147. Sannan duk inda gwamnatin Jamhuriyar Nijar take da wani akwantin banki, a iya dahe shi da dukkan wasu ƙaddarori mallakar wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Idan aka dibi wannan lamari, a iya tunawa da ƙaramar harakar da bata kai irin wagga girma ba ta Afirka Card da ta wahal da ƙasar mu sosai sosai.
duk da cewa ba ta kai ga girma ba. Wataƙila shine dalilin waɗannan hukumomi irin na kama karya suka ɗauki matakin cewa in ma sun sai da uranium kin, ba su son a biya su ta hanyar banki, sai dai a ba su zinariya ko kuma a ba su kuɗi cash. Lokaci shi za ba mu babbar amsa. Sannan kuma akwai jerin wasu tambayoyi da ke buƙatar amsa a game da wannan lamari. Wace irin yarjejeniya ce ke da kwai tsakanin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar da kuma shi kamfanin na Orano Mining? Shin kaka aka yi kwantarak? Wa adda gaskiya a game da wannan lamari? Wa abba ya da gaskiya? Wace irin yarjejeniya ce suka amince da ita tsakankaninsu? Sannan kuma anya a shari'ance hukumomi na Jamhuriyar Nijar suna da hurumin ɗaukar mataki gaba gaɗi su yi abin da rayuwarsu take so, kasancewar an riga an yanke hukunci, ko kuma kaka al'amarin yake? Sannan kuma wata tambayar ita ma da ke buƙatar amsa: wane ne za ya ɗauki alhakin duk abin da ka iya biyo baya wajen jigilar wannan sinadari na ƙarfen uranium, kasancewar za a zuwa da shi har Lome bayan an bi ta Burkina Faso, kasancewar kowa ya san tsaro ya taɓarɓare a wannan yanki? Ko ba komi, a iya cewa alamu sun nuna cewa tabbas waɗannan hukumomi irin na kama karya suna cikin tsananin buƙatar son kuɗi, ganin irin yadda ma'aikata da yawa ba su samun albashinsu da kuma irin yadda ake ma talaka matsan lemun tsami ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, haraje-haraje sun yi yawa. To a iya cewa wannan mataki da su hukumomin irin na kama karya suka ɗauka hanyar mai ɓullewa ce, ko kuma a'a, ko bayan tiya akwai wata caca, ko kuma a'a, abin gane suke yi ta banjama banjam da abin da yadda kushi ƙone mai abu ya rantse maras abu ya rantse. Masu hikima dai suka ce kallo ya koma sama, shako ya ɗogiwa. Ko kakin mu karkare shi wannan shiri na wannan rana, sai mun miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirin ma 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon rashi da muka yi na wasu daga cikin jami'an tsaro FDS mu guda huɗu da suka kwanta hannun dama a dalilin taka wani abun kwashewa da motar su ta yi a ranar 27 ga watan Nuwamban nan da ta gabata tsakanin Makalondi da Torodi. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. In ta ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa ta mu ta Jamhuriyar Nijar da ke ci gaba da fuskantar taɓarɓarewar al'amura ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, tun bayan aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, inda Cani da shi da kumbaganin shi tare da haɗin kan wasu mayagurbin 'yan siyasa suka aikata abin da rayuwarsu take so. Dalilin su kenan na ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi Ibrahim Yakuba, minista Hamma Adamu Sule, Musa Cangar na Alternative Espaces Citoyens da kuma sauran 'yan jarida nan da can a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka